أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. To, a wanne akan wanne zan yau ana 27 ga watan 2, 2025. Yau 28 ko ga watan 8, 1446. Wa Ali wa ruwiya an Abdullahi bin Hassan bin Hussein.
Wara ibn Umar Muhammad bin Usama.
Eh?
Inda ya ce wara'a Ibn Umar Muhammad bin Usama bin Zaid.
To, wara'a, to, wara'a Ibn Umar Muhammadu ibn Usama ibn Zaidin. Abdullahi ɗan Umar sai ya ga Muhammadu bin Usama bin Zaid. Faƙala ya ce, laita haza abdi, ya ce, ina ma wannan bawana ne, bai san waye ba, ka ina ma wannan yaron bawana ne. Faƙila lahu, sai aka ce masa, wannan yaron da kake cewa ina ma bawanka ne, huwa Muhammadu ibn Usama, ai Muhammad ne ɗan gidan Usama. Faɗa a ɗa Ibn Umar ra'sahu, sai Abdullahi Umar ya sunkuyar da kansa. Wa naqara bi yadihi al-ard, ya dangwala hannunsa a ƙar, ya haka ya dandangwala hannunsa a ƙar haka. Wa qala, sai ya ce, law ra'ahu Rasulullah sallama la ahabbahu, da a ce annabi ya gan da ya so shi, ce da ya zo kafin mutuwar annabi sallallahu alaihi wasallama da annabi ya so shi. Kaji fa suna son abin da yake annabi yake so ko? Da ɗan gidan wanda annabi yake so, saboda soyayyar annabi suke son su ko? Wa qala al-Auza'i, Imam al-Auza'i ya ce, dakhalat bintu Usama ibn Zaid sahib Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce ‘yar gidan Usama ibn Zaidi ta shiga ala Umar bin Abdulaziz, ta shiga gurin Umar ɗan Abdulaziz. Wa ma'aha maula laha, tana tare da bawanta, ‘yantaccen bawanta. Yumsiku biyadiha, yana riƙe da hannunta, zai raka ta gurin Umar bin Abdulaziz, kuma ‘yar gidan Usama bin Zaid ce. Faƙama laha Umar, sai Umar ya tashi ya taryo ta, ya tashi mata.
Kaga ai tashi ne na girmamawa ko? Bai bari ta zo ta same shi a zaune ba, tashi yayi. Wa masha ilaiha, ya je ya tariyo ta, ya tafi gare ta, ya tariyo ta, bai bari ta samu. Ai karamci shine mutum in ya zo, in dai za ka girmama ya, kaga ba za ka bari zai same ka a zaune ba ko? Sai ka tashi ka tariyo shi, girmamawa kenan. Hatta ja'ala yadaiha baina yadaihi wa ba da wa yadahu fi thiyabihi, har sai da ya sanya hannunta a gaban hannunsa, mana ya je daga bayanta, tun da gyatuma ce, ya je daga bayanta ya rakota, hannunsa yana cikin tufafinsa, hannunsa bai taɓa hannunta ba. Wa mashabiha, ya taho da ita a haka. Yumsiku biyadaiha hatta ajlasaha ala majlisihi, sai da ya zo ya zaunar da ita a gurin da yake zama a karagar mulkin lokacin yana gwamnan Madina, ya zo sanya ta a kan kujerarsa. Wa jalasa baina yadaiha, kuma ya zauna a gabanta, ita ce sarauniyar yanzu. Kaga wannan ca aka ce masa wannan ubanta da kakanta annabi ya fi son su, shi ma sai i karrama ta saboda ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Ta ci albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sarkin ya zo ya ɗora ta akan karagarsa, sannan ya zauna a ƙar, ya sa ta a gaba. Wa ma taraka laha hajatan, babu wata buƙata da ya bari illa qadaha, sai da ya biya mata bukatarta. Yanzu duk abin da ka ji an faɗa game da mutanen farko, to kai masa kyakkyawan zato, kar kai masa mummunan zato. An gane ku? Wannan kalmar fa a wani hadisi da ya zo da cewa wata mace ba duk wata mace a Madina za ta iya zuwa ta yi a yi mata magana da annabi, ya keɓe da ita, ya biya mata buƙatarta. Kaga za ka ɗauka buƙatunta na yau da kullum za ta yi magana ya biya mata ko? Ba za ka ɗauko wata mummunar fasara ba ko? Ko tambayoyi ne. To amma kaga shi a cikin abubuwan da yake faɗa na sukan hadisi, wai annabi sallama, lafazin hadisin ya ce sai mace ta zo ta yi sallama da shi, su keɓe, kuma biya mata buƙatarta. To kaga sai ka kyakkyawar fasara ko? Ba za ka yi mummunan zato ba, ko ba ka ba ne ba? Kuma biyan buƙata ma irin wannan ana yin sa a titi ne? Ko ba ka ba ne ba? To kaga yanzu nan ma kai mutumin na ai ban san irin karatun da ya yi ba na ba na rahin kunya ko? Annabi ma rahin kunya yake masa na? Shi dan ne ya zuga shi.
Sai ya fake kuma ce sahabi ne ya faɗa.
Kuma ya fake ci sabi ne faɗa. Yanzu inda zai karanta nan, wa ma taraka laha hajatan illa qadaha, babu wata buƙata da ya rage mata sai da ya biya mata bukatarta. Eh?
Komai zai iya faɗa.
Walamma farada Umar Ibn al-Khattab libnihi Abdullahi, lokacin da Umar dan Khattabi aka yi rabo, ya raba ibawa, an yi rabo an ce za a ba wa muhajirina, sai aka raba wa duk muhajirina. To kaga dan gidan Umar yana daga cikin muhajirina, shi ma sai aka raba aka bashi. Fi thalathati alafin Sai aka ba wa Abdullahi ɗan Umar 3,000. Shi kuma Usama, wali Usama bin Zaidin fi 3500. Shi kuma Usama bin Zaid aka ba shi 3,500. Ɗan gidan shugaban ƙasa an ba shi 3,000, kuma ɗan gidan wanda ba shugaban ƙasar ba an ba shi 3,500. Yanzu ana fifiko, ana fifiko. Akwai talakan da za a ba ku kuɗi tare a ce kafi ɗan gidan shugaban ƙasa? Ba ka yi sama a baku da shi? Na za ka gani. To an ce za a yi rabo, an ce ɗan gidan shugaban ƙasa an ba shi 3,000, kuma ɗan gidan talaka an ba shi 3,500. Kala Abdullahi li abihi, sai Abdullahi ɗan Umar ya ce da babansa, lima faddaltahu, ya za a yi ka fifita shi a kaina, ni ka ban 3,000, shi kuma ka ba shi 3,500. Ma fa wallahi ma sabaqani ila mashhadin, bai taɓa riga ni zuwa filin daga ba, bai taɓa riga ni zuwa filin daga ba. Da haka aname za a fifita shi a kaina. Ana ganewa? Faƙala, sai Umar ya ce masa, li'anna Zaidan, baban wannan yaron Zaidu, kana ahabbu ila Rasulullah sallallahu alaihi min abika, to annabi ya fi son sa akan babanka. An gane ku? Yadda annabi yake son sa, annabi ya fi son sa, annabi yana son sa fiye da yadda yake son babanka. Shine ya sa aka ba shi 3,500. Zaid bin Harisa. Kaga Usamatu bin Zaid bin Harisa, shi kaga Zaid bin Harisa ai ne aka yi tabanni ko? Shi ne wanda ake ce ma Zaid bin Muhammad. Daga baya Allah ya ruguje ya ce ma kana. To don haka shi annabi yana son sa sosai, saboda shi Zaidu shi ne mijin Ummu Aimana. Ummu Aimana kuma ita ce ta yaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, mana ita ce ta kula da tarbiyarsa bayan Halimatu Sa'adiyya ta dawo da shi gurin mahaifiyarsa, kuma baiwar babansa ce, ita aka bar margado. To shi kuma Usama ɗin ɗan gidan Ummu Aimana ne. Eh?
Kamar ƙani yake a wurinsa.
Eh, ka kamar ƙani ne, tunda matar da ta rene ka to ɗanta ne. Kaga ya zama ƙani kenan ko? To da haka yake son sa sosai saboda soyayyar da yake wa babarsa Ummu Aimana, ita ce ta kula da shi. Eh?
Zai kuma soyuwa.
Ka gani?
Yake son Zaidin saboda shi ma mijin wanda ya yaye shi.
Yawwa, shi ma ya so shi ne saboda mijin babar, mijin matar da ta yaye shi, ta kula da shi. To kaga wannan fa ita ce soyayya ta gaskiya ta addini ko? Kaga ai Annabi sallama ya mutu ya bar duniya, to saboda soyayya ce aka yi ta ta addini tsakani da Allah, to duk abin da yake so to kalifansa ba zai ce baya so. To amma siyasa yanzu saboda ba ta tsakani da Allah ba ce, sai ka in dai ka sauka yanzu misali a ce kana ciyaman ne kai, ina ciyaman, sai na kamo wani na sa mutane na ana ba su standing order, Sai aka ce tenuwa ta ta ƙare. Sai na kirawo wani na ce to kai zan ɗaure ma gindi kai takara. Ina kana hawa ina sauka, to wannan wa'annan wanda nake ba ɗin duk soke su zaka. Ko ba ka ba ne ba?
Kuma wannan tsofaffin 'yan siyasa na da wanda suka yi shugabancin kamar irin su Sardauna misali, kamar Kano irin su iyayen irin su sauransu, a ce waɗanda suke siyasa a yanzu, a ce da ƴaƴansu da wasu duk su kula da su.
Eh. Yau haka ne.
Ina suna gani a yanzu.
Ai misali kaman 'ya'yan Murtala za ka ce. Kaga kula ya kamata a ce an kula da su. Gwamnatin jiha a ce ta kula da 'ya'yan Murtala ko?
A Kano kenan.
Eh, saboda shi ya mutu bai bar komai ba. Gara gara a bashi a ce kaga ya mutu dama hihe da ya ginu. Sannan ya tafi.
Ni ma da wannan fifikon da ya nuna tasirin soyayyar ya ma'aiki sallallahu alaihi
Yawwa. Yawwa, saboda ya san Annabi sallama yana son sa. Na haka soyayyar da Annabi yake masa ce ta sa ya ce ya kamata a nuna ta a fili, na haka ya fifita shi a kan ɗansa. Kaga soyayyar ai ta riƙa ko? Wa Usamatu, ya ce baban Usamatu Zaidu, to Annabi ya fi son sa a kan babanka, kuma shi Usamatu ɗin Annabi ya fi son sa a kanka minka. Da haka Annabi ya fi son Usama a kanka. Don haka fa'athartu hubba Rasulullah sallama ala hubbi, ya ce sai na fifita ƙaunar Annabi a kan ƙaunata. Ni ina son ka, tunda kai ɗana ne zan so ka fiye da Usama, amma Annabi sallama ya fi son Usama fiye da kai. To sai a fifita soyayyar Annabi akan soyayyata. An gane ko? Sai wanda Annabi yake so sai a fifita shi akan wanda ni nake so. Wa balaga Muawiyata anna Kabis ibn Rabi'a yushbihu bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Labari ya samu Usama bin Zaid, Muawiya cewa Kabis bin Rabi'a yana yin kama da Annabi, yana yin kama. Falamma da kala alaihi min babid ɗari, lokacin da Kabis ya shigo gurin Muawiya ta ƙofar gida ya shigo, ƙama an saririhi, sai kuma Muawiya ya taso daga kan gadon mulkin, wata laqahu, ya tarye shi, wa qabbala baina ainihi, ya sumbaci tsakanin idansa. Ka san alamar kana girma Balarabe ne ka sumbace shi, ka tsotsi kumatunsa. Mu kuma da muke hin ranar nan kaga ya ka tsotsi dauɗa kowa kuma da muke hin rana yanzu ba za ka tsotsa ko ba ga ba ne ba, sai ka tsotsi dauɗa, in dai ka tsotsa sai ka tofar. In dai mu ana gani ko?
Mana su ma ana kula.
Eh. Wa qabbala baina ainihi, shi Balarabe alamar ka girmama shi ne ka sansane shi, ba ka tsantsanin sa kenan, ka sumbace shi, ba ka tsantsanin sa kenan.
Da runguma ma.
Ya ce wa aqta'ahu mir'aba lishabahihi surata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace sai yanka masa gona katuwa a wani guri ana ce masa mar'aba, mir'aba, saboda kamar da yayi da Annabi, kama an ga mai kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine aka yi masa wannan karamci. وروي أن مالكا رحمه الله لما ضربه جعفر بن سليمان.
Malam Kabis ne yake
Shine labari ya ji cewa yana yin kamanceceniya da shi. Tabi'i ne. Waruwa anna Malik rahimahullah, ai rawaito cewa Malik lamma darabahu Ja'far bin Sulaiman bin Ali bin Abdullah kenan. Ja'far ibn Sulaiman, shi Ja'far bin Sulaiman ya kama Malik ya azabtar da shi a lokacin Abu Ja'far al-Mansur. Wa nala minhu, ya ci mutuncin Malik, ya zane shi, ya faɗi maganganu. Wa humula magshiyan alaihi, aka ɗauki Malik ɗin a sume, ya daku, aka ɗauke shi a sume. Wa dakala alaihi nas fa faqa, mutane suka shiga gurinsa sai ya farfado. Bayan Malik ya farfado, faƙala ushihidukum anni ja'altu daribi fi hillin, na shaida muku cewa wanda ida ke ni ɗin nan na yafe mana. Fasu'ila ba da zalika, daga baya sai aka tambayi Malik, ya za a yi mutum ya ci zalinka, ya dake ka, ya cuce ka, ka ce ka yafe masa nan take, bai tambaye ka ba? Qala kiftu an amuta, ya ce tsoro nake kan na mutu, fa alqan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, mahaɗu da annabi sallallahu alaihi wasallama a lahira, fa astahayi minhu, in ji kunyar annabi, saboda an yada kula ba'd ahlihi nar bi sababi, saboda karra ɗaya daga cikin danginsa ya higa wuta saboda ta dalilina. Idan Allah ya saka mun, to wuta za a kai shi. To ni ko bai kamata a ce wani daga cikin dangin annabi ya shiga wuta ta dalilina ba. Kaji mutanen farko kenan ko? Ya ce in aka koma, in na mutu, me zan ce wa annabi? Saboda na bari ɗaya daga cikin iyalinsa ya shiga wuta ta dalilina, na ka ƙwara na yafe mar. Waƙila innal Mansur aqadahu min Ja'far. An ce Mansur da ya ji labari ya samu Ja'far ɗin ya sa an zane shi, ya rama wa Malik ɗin. Faƙala a'udhu billahi, sai Malik ya ce kai, a'udhu billah, ya ce ai da ya yi shawara da ni ba zai rama mun ba. Wallahi martafa'a minha sautun, duk lokacin da ya daga bulala an jismi ya za ya shabda mun, ya daga zai ƙara mun wata, to kafin ya ƙara mun illa wa qad ja'altu fihi, yana ce na yafe ma. In ya shabda mun bulala ya ce na yafe, kafin ya ƙaro wata na yafe wannan ɗin. Liqarabatihi min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda kusancinsa ga annabi, danginsa ne. Ni ko ba za a tahi ranar lahira a ce ana mun an yi kisasi tsakanina da dangin annabi, a kama shi da laifi a kai wuta, to me zan cewa annabi kwa?
Wannan aikin tabi'ai ne ma kenan.
Eh, kaga tabi'i ne ma kenan. Wa qala Abubakar ibn Ayashin, law atani Abubakar wa Umar wa Alai, ya ce da a ce Abubakar da Umar da Aliyu za su zo gurina, su ce gurina suka zo in biya musu wasu bukatu, ya ce labada'atu bi hajati Aliyu, to da buƙatar Aliyu zan fara, saboda shi ne ahalin annabi.
Qablahuma liqarabatihi min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kafin su, saboda kusancin su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kusancin sa ga Annabi. Wali an akhirra min as-sama'i ila al-ardi, na faɗo daga sama, a jeho ni daga sama in faɗo ƙar, ahabbu ilayya, na fi so, min an uqaddimahu alaihima, a ce ko
Ya fifita su da shi.
Aqdamahu ne ko?
Muqaddimahu.
Yawwa.
Alaihi.
Akwai tashdidin dal ko? Yace na faɗo daga sama ya fi min sauƙi da a ce na fifita su a kansa. An gane ko? Waƙila ibn Abbas ma matat fulanatu li ba'd azwajin nabi. Aka zo aka ce da Abdullahi dan Abbas, matar ɗaya daga cikin matan Annabi ta mutu. Aka ce masa ta mutu, fasajada, kawai ya faɗi ya sujada. Faƙila lahu atasjudu hadhihi sa'a, ya za a kai sujada a wannan lokaci? Me kai wa sujada? Me dalilin yin sujada? Ma'ana afuwan, me kai sujada saboda shi? Ko? Saboda me kai wa Allah sujada? Me ka gani? Aya ka gani? Faƙala alaisa ƙala Rasulullahi sallama, shin Annabi sallama bai ce idza ra'aytum ayatan fasjudu, idan kun ga aya ku sujada ba? Kun manta Annabi ya faɗa haka, idan kun ga aya ku yi sujada. Wa ayyu ayatin a'zamu min zihabi azwajin nabi, to akwai aya da ta wuce tafiyar matayen Annabi, mutuwarsu? Babu aya da ta wuce wannan. Ya ce to da ya ji an ce ɗaya ta mutu, ya ce to aya ta bayyana, ba mai sujada. Wa kana Abubakar wa Umar ya zurani Ummu Aiman. Abubakar da Umar sun kasance suna ziyartar Ummu Aiman maulatan Nabi sallama, bai wadda Annabi sallama ya yanta, baiwar wajen mahaifinsu kenan. Wa yaqulani, suna cewa kana Rasulullahi sallama ya zuruha, saboda shi ma Annabi sallama kafin ya bar duniya yana ziyartar ta, yana fifita 'ya'yanta, kuma ya mutu ya batta. Kaga fa iko na Allah ko? A gabanta aka haife shi kuma ya mutu kuma ya barta. Da haka kuma ya nuna mata ƙauna ita kanta da 'ya'yanta da jikanta duk ya nuna mata ƙauna da jikokinta har mijinta. Walamma waradat Halimatu Sa'adiyyati ala Rasulullahi sallama, lokacin da Halimatu Sa'adiyya ta zo wajen Annabi sallama, lokacin da aka yi yaƙin Ahzab, a yaƙin shine ba Ahzab ba, yaƙin Hunain. To a wannan yaƙin ne Halimatu Sa'adiyya din ta zo wajen Annabi a fatahu Makka kenan, bayan an yi fatahu Makka shekara ta 8 bayan hijira. Basata laha rida'ahu, sai ku ya cire mayafinsa ihin faɗa mata, babarsa ce ta shayarwa ko? Wa qada hajataha, kuma ya biya mata bukatunta, abinda ta zo da ita ce ga abin da take so, ga abin da take so, duk ya mata. Falamma tuwfiya wafadat ala Abi Bakar wa Umar fasana bihima misla dhalika. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ita ma ya mutu ya batta. To in ta zo wajen Abubakar, shi ma sai cire mayafinsa ya himfiɗa mata. In ta zo lokacin Umar ma sai ma ya cire mayafinsa ya himfiɗa mata, saboda an karrama ta saboda albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mun karasa babin da muka bari wancan sati, mu je mu koma tsaya.
Mu tsaya ko? Mu dakata? Eh? Eh. Mun ɗaure jalalainin mu na wannan littafin ba? Ya kai shekara nawa muna yin sa ne wannan littafin? Ga nan dai mun fi rabi. Ko? Yanzu ga shi muna juzu sani. Shekara 2? Ta. Ga nan dai. Shekara ɗaya sati nawa kenan?
52.
Sati 52? Ai kuma mun yi karatu ya fi 52 an.
Mana an fi shekara.
Eh.
An fi shekara.
To, Allah ya samu dace. Abin da muka bar adadi Allah ya ladan. Wannan sunna ta mu Allah ya sa ta gyaru. Aka an kai ta Kano har zuwa labari. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.